Me ya kai ki misali kika je kika ba da kanki a sadaki ₦10,000?
Gaskiya ni ba sadaki 10,000 wai na ba da kaina ba, kuma tsautsayi ne da ya riga da ya riga fata.
Eh, ki riƙa
Tsautsayi ne kuma ya riga da ya riga fata.
To me wani irin tsautsayi?
Sabida lokacin da na je gurin mai guga, na je sai Aminu sai ya tarar da ni a gurin mai gugan, da ya tarar da ni a gurin mai guga kuma daman gaskiya muna irin wasan da shi, ya ce budurwa ta, in ce na'am, saurayi na.
Shi wannan din?
Eh, muna kala wasan nan da shi amma ba soyayya a tsakaninmu. To ana nan ana nan, ranar na je wajen mai caji sai na tsallako gurin masu guga, sai ce Sadiya ki iya wuri na, sai na ce mai me zai hana. Da na ce mai me zai hana, sai a gurin na ce, ya ce ga waliyin sani ma, sai na ce mai ga waliyina. Sai ya ce ga 10,000 a jikinsa zan karɓe ta a matsayin sadaki, sai na ce mai eh, saboda ni ma a lokacin da wasa ne ma, saboda na san kuɗin ba nashi ba ne ba.
To an ce yana sana'ar sai da shayi ai.
Shayin ba nasa ba ne gaskiya, na mai gidansa ne. Su su biyu ne a gurin shayin.
Yaron mai shayi ne?
Su su dai biyu ne a gurin mai shayin, ban sani ba shine mai gidan kansa ko shine yaro, gaskiya ban sani ba.
To yanzu dai gashi ana zargin kun yi wasa da aure.
Gaskiya ba wasa muka da aure ba, kuma sannan mu gaskiya ba mu taɓa tunanin ma abin zai kawo da haka ba. Dan a lokacin da na je shagon ya ce kina suna ina son ki, har aka zancen 10,000, na ce mai ai ba kuɗin ka ba ne ba, ka daina ma wannan zancen. Ya mai da abin shi, ya ce ni daman mahaukaci ne. Da ya mai da kuɗinsa jikinsa sai ya fita ya je siyo alewa ₦50, sai ba mutum, sai ban guda biyu. Bacin na shanye alewa sai ya ce min ai na sha alewa nan a maimakon sadaki na. Da na shanye alewa ce na sha ta a maimakon sadaki na, sai ya fito waje yana ihu yana salati 10 ga annabi. Su kuma 'yan unguwa kawai suka ɗauka suka dinga cewa ai an yi auren wasa, wasu yara su su biyu. Aka karaɗe unguwa ko ina ta ɗauka. Su kuma 'yan unguwa da mangariba ta yi sai suka ɗauko MP mai ayu suka ajiye ɗaya a ƙofar gidan, ɗaya a ƙofar gidan saurayi.
Me aka ɗauko?
MP, MP.
MP3 aka sa casu na aure ya ɗauru.
A ƙofar gida. Eh, da ƙofar gidanmu da ƙofar gidan shi su Aminu.
To wai ina iyayenki duk wannan abin da ake yi?
Gaskiya ni a lokacin mamanmu da ta ji wannan zancen ta je, babu su Aminu ce ta fara zuwa gidan ta ce kin ji kin ji. Ita kuma a lokacin mama bata ɗauki zancen serious ba, saboda ni a lokacin ba na gida.
To yanzu misali idan Hizba suka ce za su tabbatar da auren, zaki yarda?
A'a gaskiya, saboda ni ina da wanda nake so.
Akwai wanda ke so? To yanzu shi wanda ke so idan ya ji kin yi haka ya zai ji kuma?
To ya za mu ce mu ma kuskure muka yi, kuma ba mu san kuskuren namu ya kai girman haka ba gaskiya.
Eh, da yake shagon namu a layin yake. A layin shagon namu yake.
To misali akan nawa aka ce za a ɗaura auren sadakin kenan?
Ya yi maganan akan 10,000, amma ya ciro kuɗi a aljihunsa bai bayar ba, bai kuma ba, da yake kuɗin ba nashi shi kaɗai ba ne, suna juya ne da wani. Shine sai ya ce to shi mahaukaci ne ma da zai ba da kuɗin, shine ya mai da kuɗin cikin aljihunsa.
To yanzu misali a ce kun yi wasa da aure kenan.
To ni dai a gaskiya yanzu dai misalin maganan zara kaina misali a ciki ba zai yi ba, saboda abu ya riga ya faru a gabana. Kuma ni tsakani ga Allah mu muna cikin gudanar da kasuwancinmu ne suka shigo, ba kiransu muka yi ba komai ba. Hasali ma kawai ma mun kore su ma daga shagon ba su.
Ka san su? Misali ka san su?
Eh, a layin suke, a layin suke su kuma mai shayin gurin shayin shi yana gefen shagon mu.
To yanzu ka nuna nadama?
Sosai ma.
Nan gaba za ka kuma yin haka kenan?
Ai wannan umma bata faru ba, ban yi ba, kuma in Allah da bana fatan nan gaba a yi wannan abin da Bata kai ga ɗaura auren ba.
Yanzu bata kai ga ɗaura auren ba kenan? Ana dai shirye-shiryen ɗaura aure kenan.
Suna shirye-shiryen dai yin haka amma kuma ba su yi ba.
Kai da a matsayin waliyinsa za ka ji?
Ni ya nuna na a matsayin wali ne, amma ni ba da amincewa na ba.
To waliyin wa, waliyinta ko waliyinsa?
Waliyinsa.
Yayi?
Matsayin ni ta nuna matsayin ni ne waliyinta, kuma ban amince mata ba.
Kai ɗan uwanta ne?
Ba ɗaya.
Eh?
Ba ɗaya daga ciki.
To me yasa ta kira ka tace kai ne waliyinta?
Muna cikin aikinmu suka higo cikin shagonmu suna maganar, na ce don Allah Aminu ka yi haƙuri ku fita daga cikin wannan shagon, saboda wallahi Allah wannan abu ne mara kyau kuke yi. Ya ce wallahi da wasa suke yi.
Dama akwai soyayya tsakaninta da shi ne?
Wallahi ban sani ba, amma dai su dai a layin suke, mu dai kan aikinmu ne yake zuwa, aikinmu ne yake kawo mu layin.
To misali me yasa kuka yadda kuka zauna a wajen har Hizba suka zo?
A kwamitin unguwa ne suka kawo mu a yi hizba ɗin.
Sun samu labarin abin da kuka bai daidai ba kenan?
Eh, a gari ne haka abu ne yake ta yaya tuwahi ne suka ce to gaskiya wannan abu ba za a bar shi ba, gwara a ɗau mataki a wannan ɗin shi a san abin da ya kamata.
Da haɗawa haka yara suke ta yawo da manya haka a gari suna ta wannan, shine suka kawo mun nan waje.
To ka yi nadama?
Sosai ma.
Nan gaba misali za a iya haɗa kai da kai a irin wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tunda nake ba taɓa irin wannan da ni ba wallahi, kuma saboda haka ba na fata ko da wasu ne wallahi barin wajen zan yi.
To iyayenka sun san kana nan?
Wallahi iyayena ba san ma ni suna ba san ma ni fa almajiranci ne ma kawo ni garin nan ma. Kawai wanki da guga muke yi ne a shagon. Kaddara kawai.
Kenan.
Eh?
Rimin kenan.
Shekarar ka nawa?
18.
18? Wannan ka santa?
Na santa.
Ina kuka haɗu da ita?
Unguwar mu ɗaya da ita.
Unguwar ku ɗaya da ita? To akwai soyayya tsakanin kai da ita ne?
Gaskiya babu.
Babu? Ita tana son ka?
A'a.
Kai kana son ta?
A'a.
To ko me ya haɗa aka zo aka ce za a yi aure?
Kawai mutunci ne muke yin unguwa. To in na ganta zan ce mata budurwata, in ta gani za ta ce saurayinta. To shine na fito daga gurin shayi na da yake lokacin irin 11 ta yi duka ma ba kowa a unguwa.
Ok, sana'a shayi kake yi?
Eh. To shine na shigo na zo na tadda su a gurin gugar. Ni kuma na fito daga guri na na shiga cikin gurin. Sai muke fira muna magana muna magana. Kawai sai nake cewa ai wallahi ko auren ta ma ni zan iya yi. Sai take cewa Allah ko? Na ce eh. Sai take cewa to ina sadaki kaza da kaza. Sai na ce ga, sai na ciro kuɗi a aljihuna na ce kin ga kuɗi. Sai ta ce bani da hankali da ba kuɗi na ba ma. Sai na ce to da ni mahaukaci ne ma zan baki. To na nuna daman wancan na ce Malam Abba ka zama waliyina, sun Malam Habu ya zama waliyinta. Shine na fito da gudu na ce salati 10 annabi. Amma duk wannan magana wai da aka yi su ba amincewa suka yi ba. Me saboda suna muna maganan ma suna cewa wannan fa kan ma ku zo ku ya zama dai ya zama gaske a zo a samu matsala. Sai na ce a wallahi ba komai. Na fito kawai na sai alewa ta 50. Sai na zo na ba wa shi Malam Habu wannan guda ɗaya. Sai na ba yarinyar guda biyu. Sai na sha guda biyu. Sai kawai yadda ta gama shanyewa na ce to wallahi kin sha sadakin ki.
Ok, ta sha alewar?
Ne. Sai ta ce to ai ita da ba kaza ba za a ce ta sha wannan abar a matsayin sadakin ta. Kawai sai ta fito ta tafi ma ta tafi unguwa. Ni kuma da yake daga ni sai su na fito ƙofar shagon. Sai na ce ai wallahi cikin zama matata za ta tafi gida kenan. Shine a lokacin sai wani ya zo ana ce mai Sabi. Kawai da ya ji ina magana kawai sai ya ji sai na ga alamun zai fara gaya wa mutane. Na same na ce don Allah wannan magana tun da yamu yamu muka yi a batta.
To misali wai an kun ɗaura ne? Su sun yadda an ɗaura tun da gashi an gora an raba goro da alewa?
A'a, ba abin da aka raba. Wannan alewa
To sadaki na 10,000 ta karɓa?
A'a, mayar da kayana na aljihu.
Ba ta karɓa ba?
Eh.
Ok. To amma dai an nuna mata an ce ga sadakin ki.
Eh, sai na mayar da kayana na ce an yi ba
To ta ai ta karɓi goro da alewa kuma da aka.
A wannan alewa ta 50 na siyo, kuma alewa da na siyo ba da niyyar ma in ba ta ne ba, saboda farko ma da na ba wannan guda ɗaya sai ta miƙo hannu in ba ta guda ɗaya, na ce ba zan ba ta ba, sai na ce in gwale guda ɗaya, sai ta ce ai wallahi ba ta sha ɗaya ba, sai na ƙara mata.
To yanzu idan Hizba ta ce za ta aura maka ita a auren Hizban nan mai towa, za ka yadda?
Gaskiya tun da dai ba wani abu a tsakaninmu, a'a.
Ba za ka yadda ba? To ba ka son ta kenan?
Dama ba soyayya muke.
Ba soyayya kake ba? To amma kuma da ai ka ce ka ne mata wasa, ina son ki kaza kaza.
Wannan kawai dai Allah ne ya haɗa mu kawai a unguwa, kuma kaddara ma dai da ta riga ya fata.
Wasa ne? To yanzu dai ba za ka aure ta ba? Auren gaske yanzu idan Hizba ta ce iyayenta sun yadda, iyayenka sun yadda a zo a yi, me saura?
Ni ko sun yarda ma ni ban kai ba.
Ba kai ba? To amma ka iya wasa da aure?
Wallahi ba wasa muka da aure ba.